Barista MD Haruna, wanda za mu ce ka fito daga ɗaya daga cikin manyan cibiyar lauyoyin nan da ke jihar Bauchi wanda ake kiranta Luna Chambers da ke Bauchi, gashi ka shigo ɗakin watsa labaranmu da ke Bauchi inda za mu tattauna da kai kan batutuwa da dama wanda ya shafi dokokin ƙasa da makamantansu. Amma farko, Barista Mu'izzuddin Haruna, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na 'yancin ɗan ƙasa da za mu tattauna da kai, kaɗan fara mana sharhi da fashin baƙi mana kaman me ra'ayinka ne kan game da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke ma mataimakin akanta janar wanda aka same shi da badakalan sace naira miliyan 868, wanda alkalin babban kotun tarayya ya yanke masa hukuncin zama a gidan kurkuku na shekaru 72 a gidan yari. Kai me ra'ayinka ne kan game da irin waɗannan hukunce-hukunce da kotuna suke yankewa, kafin daga bisani kuma mu tsunduma kan sauran amsoshin da daka tambayoyin da daka amsa mana?
To, da farko game da hukunci da kotu, wato Court of Appeal, kotu na ɗaukaka ƙara ta yanke akan Accountant General, ra'ayina shine kotu ta yi daidai. Wannan shine ra'ayina, saboda su Court of Appeal ai alƙalai ne masu ilimi wanda sun san makamin aiki, kuma suka duba suka yanke hukunci, kuma hukunci ya yi a nawa ra'ayi. Amma sai dai daman shi hukunci zai ma wani ɓangare daɗi, ba zai ma wani ɓangare daɗi ba. Wanda bai mai daɗi ba yana da dama tattara takardu, tattara record, ya tafi ainihin kotu na gaba. Saboda haka wannan shine ra'ayina a taƙaice.
Amma baka ga wannan hukunci da iya cewa ya yi tsauri, ganin kuɗaɗen da ake zargin sannan ya wawure naira miliyan 868 ɗin, akwai waɗanda ana ga sun cinye kuɗaɗen da fa ya zarce nasa, amma me yasa ba samu irin hukuncin da shi aka masa a wannan ba?
Wato akwai wani abin da mutane suke faɗa wanda ni gaskiya ina da ra'ayi, ra'ayina ya bambanta da nasu gaskiya. Wai sai a ce ana selective justice, wato ana zaɓen wanda za a hukunta, a bar wa'yansu su an shafe su da mai, su ba za a kama su ba saboda Yawwa, saboda wayansu dalilai.
Shafaffu da mai.
To ni ina ganin yin hakan ya fi a ce kwata-kwata ba a kama masu wanda suka aikata laifi. Ya fi a ce kwata-kwata ba a kamawa. Alal aƙalla za a rage wani abu. Yawwa, akan a ce kowa duk wanda ya laifi kawai za a bar shi. Kaga yanayin da ake ciki sai ya fi haka ainihin lalacewa.
Amma kana ga irin waɗannan hukunce-hukunce da kotuna suke yankewa zai iya magance matsalan cin hanci da rashawa a Najeriya?
Ai da jimawa irin wayannan hukunce-hukuncen muke buƙata, da jimawa gaskiya. Saboda a duk lokacin da ya zamanto laifuffuka ya zamanto sun zama ruwan dare, yana da kyau a samu irin wayannan hukunce-hukunce masu tsauri wayanda za su ainihin hana aikata wannan laifi. Kuma maganan gaskiya shine makasudin yin doka ba don a hukunta mutum ba ne. Ba a yi doka don saboda a ɗaure wani ko a kai wani gidan yari ko a ainihin kama gidan wani ko a musguna wani ba. Ba a yi doka saboda haka ba. An yi doka ne saboda a daƙile aikata laifi. Ya zamanto cewa idan ka ga an ma wani hukunci, to kai za ka ɗau ainihin izina, kuma za ka yi karatun ta natsu. Ya zamanto cewa wannan hukuncin da aka yanke wa wanda ba kai ba, ɗan uwanka misali, ya zamanto ya kange ka daga ainihin faɗawa cikin wannan laifi. Shine abin da ake ce masa deterrence da turanci. To wannan shine makasudin ainihin yin hukunci, ba don a hukunta wani ba. To idan har hukunci zai zamanto bai daƙile ko kuma wayansu ba su ɗau izina a cikin hukunci ba, ya zama ba a cimma abin da ake so a cimma ba.
Amma da mu iya cewa wannan hukunci da alkalai suka yi, kamar an ga a lokacin da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari yake shugaban Najeriya, lokacin yana kakin soja, an ga akwai mutane da dama wanda gwamnatin Buhari ta riƙa kama su ana yanke musu shekara 100, 150, shekara 200 da makamantansu. Baka tunanin ire-iren waɗannan dokoki na gidan soja ne waɗannan alkalai suka yi amfani da shi wajen yanke ma wannan shi akanta janar?
Ɗaurin shekara 72 a gidan kurkuku?
A bana tunani yayi lokacin mulkin soja yanzu ya riga da ya wuce. Yanzu muna ainihin cikin demokradiyya ne wanda ake amfani da ainihin kundi na 1999 wajen aiwatar da ainihin mulkin Najeriya.
Kundin tsarin mulkin ƙasa.
Yawwa, an riga da an wuce wannan lokacin da ake amfani da edicts ko wani abu makamancin haka. Lokacin da kwata-kwata constitution ɗin ma ana ajiye shi a gefe ne a ainihin amfani da dokoki na soja. An riga da an wuce wannan lokaci. Yanzu ana maganar democracy ne, ana maganar 1999 constitution.
Amma shi wannan mataimakin akanta janar da ake yanke masa hukuncin zaman shekaru 72 a gidan kurkuku yana da daman ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba?
Ai damansa ne, doka ne mata bashi dama. Ainihin constitution, wato ainihin kundi na tsarin mulkin Najeriya, ita ne ta bashi wannan dama ya ainihin ɗaukaka ƙara zuwa ainihin Supreme Court. Wannan dama ne, ‘yanci ne na ɗan ƙasa a matsayinsa na ɗan Najeriya wanda ainihin yake ƙarƙashin gudanarwa na constitution.
Zuwa kotun ƙoli.
Yana da wannan dama ya tattara takardu, ya haɗa record, ya kai kokensa kotu na gaba. Kuma Allah ya so ya yarda, idan har akwai kuskure da ita Court of Appeal ta yi, Allah ya so ya yarda za su duba su warware. Idan kuma ta yi daidai, za su sake ainihin jaddada wannan hukuncin kuma a aiwatar da shi a aiwace.
To yanzu bari mu dawo kan batun ‘yancin ɗan ƙasa da maganan beli da makamantansu. Kaman kaɗan mana fashin baƙi mana kaman wasu ƙa'idodi ko dokoki kundin tsarin mulki ya bai ma ɗan ƙasa na gudanar da harkokin rayuwarsa ba tare da tsangwama ba da makamantansu.
To game da ainihin ‘yancin ɗan ƙasa, wayannan ‘yanci sun kasu kashi biyu ne, musamman idan muka ainihin la'akari da dokokin Najeriya, ko in ce kundin tsarin mulkin Najeriya. Wayannan ainihin hakkoki ko kuma in ce ‘yanci sun kasu kashi biyu. Na farko akwai ‘yanci wanda suke ƙarƙashin babi na biyu na ainihin kundi na tsarin mulkin Najeriya. Akwai ‘yanci wanda suke ƙarƙashin babi na huɗu, watan ainihin wanda muke cewa chapter 4. Akwai ‘yanci wanda suke under chapter 2. So ‘yantocin sun kasu kashi biyu ne kamar yadda na yi bayani.
Wato rukuni-rukuni.
Rukuni rukuni. Akwai rukuni na farko, shine wanda yake ƙarƙashin babi na biyu na 1999 Constitution, wanda ya ƙunshi ‘yanci ne waɗanda ba a iya kai gwamnati kotu a kansu. Akwai ‘yanci kuma wanda ana iya kai gwamnati kotu a kansu, su ne waɗanda suke ainihin babi na huɗu a cikin ainihin kundi na tsarin mulkin Najeriya. Mu fara da ainihin ‘yanci waɗanda ba za ka iya kai ainihin gwamnati kotu a kansu ba, wato waɗanda suke ƙarƙashin babi na biyu kamar yadda na faɗa na 1999 Constitution. Su ana ce musu a turance non-justiciable rights. ‘Yanci ne waɗanda ba ka iya kai gwamnati kotu a kansu. Wannan tsarin mulki ne ya faɗa akan cewa akan waɗannan ‘yancin ba ka iya kai gwamnatin Najeriya. Akwai wasu ƙasashe waɗanda wannan ‘yancin sun mayar da su cewa za ka iya kai gwamnati kotu a kansu, amma a Najeriya ba ka iya ƙaran gwamnati akan wannan ‘yanci wanda suke ƙarƙashin babi na biyu na ainihin kundi na tsarin mulkin Najeriya. Wayannan ‘yanci suna nan kamar haka. Misali, ko kuma in ce ‘yanci ne wanda suka shafi ainihin jin daɗin ‘yan ƙasa. ‘Yanci ne wanda suka shafi jin daɗin ‘yan ƙasa, wato ainihin welfare na ‘yan ƙasa. Misali a ce yin hanyoyi, asibitoci, ruwan sha da sauransu. Duk wani abun da ya shafi ainihin jin daɗinka a matsayinka na ɗan ƙasa, to wannan ba ‘yanci ba ne wanda za ka iya kai ƙaran gwamnatin Najeriya a kai ba. Misali, ƙaddara gwamnati ba ta ma hanya ba, baka da dama da za ka kai ƙaran gwamnati don saboda bata ma hanya ba. Misali, gwamnati bata wadatar da kai da ruwan sha ba, baka da dama da za ka yi ƙaran gwamnati akan wannan. Hakkinta ne, dole ta yi, kuma constitution ne ya faɗa under chapter 2, wato babi na biyu, amma baka iya kai ƙaran gwamnati kotu akan wa'innan. Sannan bayan haka akwai ‘yanci na ilimi, wanda shi ma yana ƙarƙashin wannan ‘yanci na farko da muke magana a kai. ‘Yanci na abin da shafi ilimi. Gwamnati hakki ne a kanta ta wadatar da ‘yan ƙasa da ainihin ilimi kuma kyauta. Abin da ya kama daga karatun firamare, abin da ya kama da karatun sakandare, abin da ya kama da karatun jami'a.
Ya zamanto cewa hakki ne akan gwamnati ta wadatar da wannan hanya da ɗan makaranta zai ainihin yi karatunsa, kama daga ainihin primary, secondary har zuwa university kyauta. Wannan hakki ne na gwamnati.
A ƙa'ida.
A ƙa'ida a cikin ainihin constitution, hakki ne na gwamnati. Sannan bayan haka hakki ne na gwamnati ta yi faɗa da ainihin cin hanci da rashawa. Shi ma yana daga cikin wayannan hakkoki wayanda aka lissafa su a ainihin babi na biyu na 1999 constitution. Hakki ne na gwamnati in ta gane almundana, in ta ga an saci kuɗin al'umma, ta ainihin gurfanar da mutum a kotu, a gudanar da bincike, a gurfanar da shi a kotu kuma a masa hukunci. Wannan hakki ne na gwamnati. Sannan hakki ne na gwamnati ta kawo tsare-tsare na jin daɗin al'umma, tsare-tsare na jin daɗin al'umma, ta kawo programs waɗanda za su ainihin tallafi jama'a. Kuma hakki ne har wa yau na gwamnati ta samar da guraben zama, gidaje wa ainihin mutane. Hakki ne na gwamnati ta samar da abinci a sauƙaƙe wa ainihin al'ummanta. Shi ma hakki ne.
Amma kafin ka ci gaba, barista, ɗan siyasan da ya zo, ko ɗan majalisan jiha ko ɗan majalisan tarayya ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma ko kansila, mutumin da ya zo ya nemi al'umma su zaɓe shi domin a ba shi dama idan ya samu kujerar siyasa ya yi alƙawura zai yi makarantu, zai samar da ruwa, zai inganta harkokin kiwon lafiya da makamantansu. Ɗan siyasan da ya yi waɗannan alƙawura ya gaza, doka bata ce a iya maka shi a kotu a iya yin nasara ba kenan?
Eh, sosai. A baka iya ƙaransa yi. Shine abin da muke faɗa. They are non-justiciable rights. ‘Yanci ne waɗanda baka iya ƙaran gwamnati ko baka iya ƙaran wakilinka a kansu. Baka iya ƙaransa. Baka iya ƙaransa a kai. Saboda a fahimta na, dalilin da yasa baka iya ƙaran gwamnati ko dalilin da yasa doka ya mayar da cewa baka iya ƙaran gwamnati akan wayannan hakkoki shine, idan misali ƙaddara a ce kowa yana da dama da zai iya ƙaran gwamnati dan bata samar masa da makarantu ba ko bata samar masa da asibitoci ba Ko ruwan sha.
Ko ruwan sha.
In an ce misali kowa zai iya ƙaran gwamnati, to tabbas gwamnatin ba za ta samu lokacin da za ta ma wa mutane aiki ba, ba za ta samu lokacin da za ta iya ba wa mutane jagoranci mai inganci ba, saboda kullum za ta zama tana zuwa kotu.
To amma me yasa To amma me yasa kuma a doka aka amince idan ɗan majalisa ko gwamna ya abin da ba daidai ba, doka ta amince a tsige shi sannan a iya masa kiranye a dawo da shi gida? Me yasa a gefe guda kuma aka amince da irin waɗannan ƙa'idodi?
Eh, tabbas za a yi masa kiranye. Shine kawai abin da za a yi masa. Za a yi masa kiranye daga gida saboda abin da aka tura shi ya yi ba shi yake ba. An tura shi ya wakilci ne mai inganci, to sai je yake wakilcin da saɓanin mai inganci, ya saɓa ainihin dalilin da yasa aka tura shi zuwa wannan waje. Saboda haka doka ya ba da dama za a yi masa kiranye, za a yi masa kiranye. Wannan yanci ne wanda ainihin 'yan ƙasa suke da shi, amma kuma ba wai a yi ƙaransa ba. Kiranye ba ƙara ba ne.
Akwai bambanci tsakanin kiranye da ƙara kenan?
Eh, akwai bambanci tsakanin kiranye da ƙara. Shi kiranye ba a kotu ake yin sa ba, amma ƙara a kotu ake. Yawwa, ƙara a kotu ake, kuma ƙara za a saurari ƙorafinka ne, ka kawo shaidu, a yi hukunci, sannan kuma a zartar da hukunci. Amma kiranye ya bambanta da ainihin ƙara.
Tunda kiranye an ce kamar ana komawa mazaɓar mutum ne a je a shirya gangami domin a dawo da shi gida ko?
Eh, sosai kuwa, sosai kuwa. Yana daga cikin dalilin da yasa na ce ya bambanta da ainihin ƙara. Ya bambanta da ƙara. Yawwa.
To yanzu ta gefe guda mu koma kan batun 'yancin ɗan ƙasa yana a lokuta daban-daban da ka ga idan an aikata wani laifi wanda musamman ko 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da ka ga sun kama mutum sun ce suna gudanar da bincike. Sannan 'yan sandan Najeriya da jami'an tsaron Najeriya an musu mummunan shaida cewa kullum aka aikata laifi akan suna gudanar da bincike, amma ba a ganin suna fitar da alƙaluma da sakamakon binciken abubuwan da suka bincika. A ganin ka me ke kawo irin waɗannan ire-iren bincike-bincike da waɗannan hukumomin tsaro suke ci gaba da yi a Najeriya?
Eh, shi ɗan sanda kamar yadda ka faɗa yana da dama ya yi gudanar da bincike ƙarƙashin ainihin Police Act, wato dokoki da suka assasa ainihin 'yan sanda. Musamman in ka duba section 4 na ainihin Police Act, yana da dama ya yi bincike.
Sashi na huɗu.
Yawwa, ya yi bincike.
A lokacin da yake bincike, idan akwai buƙata, akwai ɗan sanda wanda yake ainihin public, wanda yake da ainihin alaƙa da ainihin abunan al'umma, wanda wani lokaci haka zaka ga in kana duba ko da a waya ne, zaka ga za a tara wanda ake zargi da laifi kuma za a yi interview da su.
A tattauna.
Yauwa, za a tattauna da su a watsa kuma mutane su gani saboda a ɗau izina a ibtila'i ko kuma jarrabawan da wani ya shiga ciki. Kai ya zamanto ka yi karatu, kai ya zamanto cewa ka yi karatun ta natsu a ainihin abin da ya faru da ɗan uwanka. So ɗan sanda ba dole ba ne idan ya yi bincike, ba dole ba ne idan ya yi bincike dole sai ya ayyana bincikensa ko kuma sai ya watsa bincikensa wa mutane cewa ga abin da ya binciko da sauransu mutane su sani. A'a, ba wannan ba dole ba ne. Hakkin da yake kan ɗan sanda shine idan ya yi bincike ya gurfanar da mutum a kotu. Idan kuma babban laifi ne, bayan ya gama bincike zai yi forming case diary, watan zai ainihin yi kundi na ainihin bincikensa. Bayan ya yi wannan kundi zai tura wa ainihin lauyoyin gwamnati. Wannan lauyoyin gwamnati su suke da haƙƙi da za su duba binciken da ɗan sanda ya yi, su ga cewa ko shin wanda ake tuhuma ya aikata laifi ko bai aikata laifi ba. Idan har akwai wani abu wanda zai iya nunawa cewa ya aikata laifi, su lauyoyin gwamnati su suke da haƙƙi su ainihin shigar da takardu su gurfanar da wannan mutumin a gaban kotu. Sannan duk da haka ba wai ina cewa su 'yan sanda ba su da wannan dama da za su shigar da takardu na gurfanar da mutum a gaban kotu, misali akan abun da ya shafi manyan laifuka ba, ba haka nake faɗa ba. 'Yan sanda ma suna da wannan dama su yi filing charge a kan mutum idan har akwai hujjojin da za su iya nuna cewa ya aikata wani laifi. Idan akwai prima facie case against him, in akwai alaman cewa ya aikata laifi, 'yan sanda ma suna da dama su shigar da wannan takardar kuma a gurfanar da mutum a gaban kotu.
Ga bisa dokokin nan galibi da ka ga lokuta daban-daban in an je kotu da ka ga 'yan sanda sun gurfanar da wanda ake zargi, sannan sai su ce kuma suna ci gaba da kaman bincike da kuma neman kaman shaidu da makamantansu. Kaman me ke kawo da ka ga 'yan sanda sun gurfanar da mutum a kotu amma su ce ba su kammala binciken da suke akan abubuwan da ake zargin wanda aka gabatar da shi a kotu ba?
Eh, wannan shine abun da ya fi dacewa ai. Shi ɗan sanda idan ya kama mutum, ba a aminta ba a yarda cewa mutum ya wuce awa 24 ko awa 48 a hannunsa ba. Idan har akwai kotu wanda nisanta bai wuce kilomita 40 ba, ɗan sanda bai da dama da zai ajiye wanda ake tuhuma har ya wuce awa 24. Idan har mutum ya wuce awa 24, to kar ya wuce awa 48 idan har ya zamanto ba kotu kusa. Amma idan har akwai kotu kusa, to kar ya wuce awa 24. Idan ba kotu kusa, awa 48 dole ɗan sanda ya gurfanar da mutum a gaban kotu. To wani lokaci ɗan sanda zai iya fara bincike. Shi bincike al'amura ne masu yawa a cikin bincike, duk da cewa ni ba aiki na ba ne, amma bincike yakan bayu cewa ɗan sanda dole sai ya tashi daga garin da yake ya tafi wani gari, wani ya tafi ko Abuja ko Lagos ko wani waje makamancin haka domin gudanar da ainihin bincike. To wani lokaci binciken yakan ɗau 'yan sanda lokaci mai tsawo kafin su kammala shi. Kuma ga abun da doka ya faɗa cewa wanda ake tuhuma kar ya wuce awa 24 ko kuma kar ya wuce awa 48. Kaga kenan ɗan sanda dole ya tsaya ya baje a faifai. Nan gashi bai gama bincikensa ba, nan kuma gashi an bashi lokacin da zai gurfanar da mutum a kotu. To abun da ɗan sanda ya kamata yi shine sai gurfanar da mutum a gaban kotu. In ya gurfanar da shi a gaban kotu, sai ya yi roƙo a gaban kotu cewa bincikensa bai kammala ba. Bincikensa bai kammala ba. Idan ya sanar da kotu cewa bincikensa bai kammala, kotu za ta iya ɗaga masa ta ba shi dama ya kammala bincikensa Zuwa wani lokaci.
Zuwa wani lokaci.
Amma a lokacin za ta ɗaga, za ta ba da oda akan cewa shi wanda ake tuhuma a kai shi gidan yari. A kai shi gidan yari. Yanzu ya fita daga hannun 'yan sanda kenan, bi ma'ana ya fita daga hannun 'yan sanda.
Ya koma hannun kotu.
Ya koma hannun kotu. To daga nan kotu za ta ɗauke shi ta kai shi ainihin prison. Ya ci gaba da zama a prison kafin 'yan sanda su kammala bincikensu akan Akan shari'a.
To da yake akwai matasa da dama waɗanda suke amfani da kafofin sada zumunta na zamani a Najeriya, waɗanda an tura su gidan kurkuku sakamakon yadda suke ci gaba da furta kalamai daban-daban da kuma amfani da waɗannan kafofin sada zumunta na zamani. Kaɗan mana ƙarin bayani kamar me dokan ƙasa ya ce game da waɗannan dokokin kafofin sada zumunta na zamani da matasan Najeriya suka zaƙe suke ci gaba da amfani da waɗannan shafuka.
To, kamar yadda muka sani, dokokin ƙasa na Najeriya sun ba da dama ga dukkan ɗan ƙasa na ainihin faɗan albarkacin bakinsa, shine freedom of expression. Ainihin kundin tsarin mulki ya ba wa ɗan ƙasa wannan dama. Sai dai a lokacin da shi ɗan ƙasa yake amfani da wannan dama ko wannan 'yanci da ainihin doka na constitution, particularly section 39 na 1999 constitution, to dole ya yi amfani da wannan dama ta hanyar da doka ta ainihin togaci. Akwai togaciya, shine kar ka yadda ka yi amfani da wannan damanka ka zagi wani ko ka ɓata sunan wani, ko a social media ne, ko a yanar gizo ne bi ma'ana, ko a zahiri, baka da wannan dama. Yanzu muka duba za mu ga, idan muka duba Facebook ɗinmu irin ko kuma social media gaba ɗaya, za mu ga yadda A Najeriya za mu ga yanayin yadda zagin mutum ya zama ruwan dare a Facebook ko a WhatsApp ko a ya zama ruwan dare.
A Najeriya.
Sai ga mutum mai mutunci, mutum mai kima, mutum wanda ka gan shi ma wani sai ya kai kwana 2 ko kwana 3 kafin ya iya ganin irin wannan mutanen.
Amma an kafe hotonsa.
Amma sai ka ga an sa hotonsa, ko kuma ka ga an kira sunansa, ko kuma ka ga wani ya yi mummunan rubutu a kansa ya zazzage shi, yaron da watakila bai wuce jikansa ba. Wannan al'amura sun zama ruwan dare.
To amma mutumin da aka shiga kafofin sada zumunta na zamani aka masa walakanci, aka ci masa mutunci, kamar ina ya kamata ya kai ƙorafinsa a bisa doka?
Eh to, abin da ya fi dacewa idan har aka ci mutuncinka kafofin sadarwa to shine idan ka iya rubutu, za ka yi ɗaukan alƙalaminka ka rubuta wa commissioner of police ƙorafinka cewa gashi gashi lokaci kaza an wane wane ya zage ka, ga sunansa, ga adireshinsa, ka bada duk abun da ya dace.
a kafofin sada zumunta na zamani, Bayanan da ya kamata.
Yawwa, Ka fayyace bayaninka ta yadda za a fahimci ainihin kalamun da ya yi da sauransu. Sannan kuma kana da dama in kana so za ka iya printing, za ka iya ainihin printing ainihin cire takarda wanda Yawwa, wanda suke kunshe da ainihin wa'innan kalamu da wanda kake ƙara yayi, ka haɗa da ainihin takardanka na ƙorafi, sai ka tura commissioner of police, ko ka tura commissioner of police, ko ka tura wa AIG, wato mataimakin ainihin shugaban 'yan sanda na gaba ɗaya.
Cire takardu na shaida.
So in ka tura ƙorafinka, za a tura wa ɗan sanda da zai gudanar da bincike. Zai iya kiranka, in ka zo zai nemi ƙarin bayani a wajenka, zai nemi gunda za a samu a gayyaci ainihin wanda ake tuhuma. Idan an tura masa gayyata, idan bai zo ba, bai zo gayyata, in an tura masa gayyata in bai zo ba, 'yan sanda sun san me ya dace su yi. Yawa, idan ya zo kuma dole za a gudanar da bincike. Laifi ne babba, cybercrime laifi ne babba. Duk zagin da za ka yi wa mutum a ainihin yanar gizo laifi ne mai nauyi, laifi ne mai girma.
Idan aka je kotu.
Idan aka je kotu, shine ake kiran shi cybercrime.
Wato
Laifi ne wanda ƙananan kotuna ba su da hurumi, irin su magistrate court, irin su shari'a court, duk ba su da ainihin hurumi.
Wacce kotu ne take da hurumin sauraron ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafe na kafofin sada zumunta na zamani a bisa doka?
A bisa doka, ko ka tafi Federal High Court ko ka tafi High Court.
Babbar kotun jiha ko kotun tarayya.
Ko kotun tarayya.
Su suke da hurumi.
Su suke da hurumi, su suke da hurumi. Maganin gaskiya, laifi ne mai girma, amma so da dama za ka ga wani bai ma san laifi ba ne. Za ka ga zai zagi wannan, wani a rana ya zagi mutane biyar ko mutane 10. Kuma wani lokaci wanda kake.